'Yar gata ce. Babi na 84. Bismillahirrahmanirrahim. Mama, ki faɗa min ina Yaya Al'amin, don Allah ki faɗa min gaskiya, sannan kuma ya batun baby na, da fatan ban rasa shi ba. Ta yi maganar cikin kuka sosai. Zizi, ki kwantar da hankalinki, kin ga ke ma ba lafiya kike da shi ba, bebinki yana nan lafiya ba abin da ya same sa. Ba gaskiya ba ne Mama, kawai kina faɗa min ne. Ba zan miki ƙarya ba Zainab, ki taɓa cikinki ki ji, bebinki yana nan. A hankali ta aza hannunta kan cikinta cike da fargaba. Ɗan motsin da ta ji ya sa ta ji ɗan sanyi a ranta. Yaya Al'amin fa? Please kar ki gaya min ya mutu Mama. Kuka take sosai. Hugging nata Mama ta yi. Ya isa, an yi OR da shi, insha Allahu zai samu sauƙi. Mu yi mishi addu'a kawai. A ina suka harbe sa Mama? Zainab, don Allah ki amsa min. Mama please. Ta ƙara rushewa da kuka. A kusa da zuciyarsa ne Zainab. Inna lillahi Mama, sun kashe min miji. Na kashe Yaya Al'amin. Kamar ya kin kashe sa Zizi? Ɓarayi suka harbe sa ki ce ke kika kashe sa? Mama, duka ni ce. Wajen sati 3 kullum ina cikin fushi da shi. Akan ya ce min zai zo bai samu ya zo ba. Sake hugging nata Mama ta yi. Yaya Al'amin bai mutu ba kuma insha Allahu ba zai mutu ba kin ji. Mu yi mishi addu'a kawai. Mama, ba zan iya jure rasa shi ba. Insha Allahu Zainab ba za ki rasa shi ba. Ina zuwa, bari in je in duba shi. Zan bi ki. Kamar ya za ki bi ni Zizi? Ke ma ba ki ga gado aka baki ba? Ban damu da kaina ba, Yaya Al'amin nake so in duba. A'a Zainab, ba inda za ki je, kina nan. So ki je ki ga condition da yake ciki. Abu ya samu lafiyar abin da ke cikinki. Mama please kar ki hana ni ganin Yaya Al'amin don Allah. Zainab, please Mama. Hannu Mama ta sa ta share mata hawayen nata, sannan a natse ta miƙar da ita suka shiga takawa har suka isa zuwa ward ɗin. Sadiq na ganin su ya miƙe tare da ba su waje don su zauna. Sadiq, ina Yaya Al'amin? Zizi ta tambaya. Ƙofar ɗakin kawai ya nuna musu. Ba su fito ba har yanzu. Mama ta ce ba su fito ba? Eh, har yanzu. Sadiq, yaya yake? Please kar ka min ƙarya. Zizi ta tambaya. Critically bad. A cikin jini suka wuce da shi. Kwanciya kawai Zizi ta yi jikin Mama tana kuka sosai. Da ƙyar suka zauna, har a nan Zizi ta kasa barin kukan da take yi. Hajiya Babba ne ta kira Mama inda take tambayar ta ya jikin Al'amin nata. Ana ruwa a Kedi ba zai yiwu ta shigo ba. Please a kula mata da yaronta. Insha Allah Maman Babba, ki bar kukan haka please. Addu'ar mu kawai yake buƙata. Na gode Maman Zizi. Allah ya bar zumunci. Amin, ki gaida Hajiya Sadiya. Insha Allah za ta ji. Ni ma ki gaishe min Zizi da jiki. Please ta kuma kwantar da hankalinta kar abu ya samu lafiyar ɗan nata. Insha Allah zan gaya mata. Sannu. Yauwa sannu, sai an jima. Bayan wasu mintuna ƙofar ɗakin da Al'amin ke ciki ya buɗu, kusan a tare suka dosa gun, duk tashin hankali bayyane a fuskokinsu ƙarara. Dakta, ya yake? Suka yi maganar dukkanin su uku a tare. Ku ne familin shi? I, Mama ta amsa. Wannan matar shi ce, ni kuma maman shi. Ka gaya mana ya yake? Kar ku ce min ya mutu don Allah. Zainab, kwantar da hankalinki, cewar Mama. Ku yi haƙuri amma ba zan ɓoye muku wannan lamarin ba. Mijinki is in a very critical condition. Rai a hannun Allah yake. Mu dai mun yi abin da ya kamata. Bullet a gefen zuciya ba abu ne na wasa ba. Mun samu mun cire bullet ɗin amma har yanzu pulse nasa bai dawo ba. Ya tsaya gu ɗaya baya picking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka ambata a tare. Rushewa cikin wani irin kuka mai tsuma zuciya Zizi ta yi, tana sumbatu tana ta kashe mijinta, a yayin da Mama ke calming nata down. Ku yi haƙuri ku yi mishi addu'a. Wala Allah ko zuwa nan da gobe pulse nasa yana iya dawowa. Idan bai dawo ba kuma, I'm sorry. Abu fa kamar wasa, har washegari pulse na Al'amin bai soma beating ba. Kuka kam Zainab ta sha sa kamar ba gobe. Da misalin ƙarfe 7 Mama ta kira Zizi wanda da ƙyar ta iya picking saboda yacce kuka ya ci ƙarfinta. Assalamu alaikum Zainab. Wa alaikumussalam Mama, ta amsa da ƙyar cikin kuka. Subhanallahi Zizi, me ke damun ki ne wai? Kuka kike har yanzu? Mama, har yanzu pulse ɗin shi bai fara tafiya ba har yanzu.
Please ku yi wani abu, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Zainab, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai tashi. Ki bar kukan haka please, kin ji? Ki turo Sadiq ya amsar muku breakfast. Ba na jin yunwa. Idan ke ba kya ji, ɗan naki na ji. Ki ci, Sadiq ya zo ya karɓa miki, kin ji? Kuma ki dage ki ci ko da kaɗan ne. To na gode. Yauwa, zuwa anjima zan shigo. Sai kin zo. A nan suka yi sallama. Kallonta ta mayar kan Al'amin ɗinta. Ji ta yi tana sake tsanar kanta. Yanzu sabida ya zo ya sa ta farin ciki ya biyo wannan hanyar. Wajen ƙarfe 9 dakta da kansa ya zo ya duba Al'amin, yake sanar da ita ba wani motsi tattare da shi. Pulse ɗinsa ma baya beating har yanzu. Kuka ta shiga yi musu a wajen tana haɗa su da Allah da su ceto mata ran miji. Har Mama da su Luby suka zo suka koma, still Al'amin bai motsa ba. Ke da har yau weather baya da kyau, su Mama Babba ba su samu tahowa ba. Bayan sallar la'asar Zizi na zaune a kan sallaya sai faman addu'a take yi, tana kuka. Ta ji pulse machine ɗin ya yi making sound. Da hanzari ta mayar da kallonta wajen. Abun mamaki ta ga daga 40 ya buga ya dawo 39. Me hakan ke nufi? Mutuwa kenan Al'amin nata zai yi? Abin da ya kamata yana gaba-gaba, ta ya zai yi baya? "Nurse, nurse!" ta sa ihu da iya ƙarfinta, har sai da ta yi drawing attention nasu. A lokacin pulse ɗin har ya sauko zuwa 34. "Nurse, menene matsalar don Allah? Me yasa pulse nasa yake sauka haka? Kar ki gaya min zai mutu." "Sister, please ku fita da ita waje," cewar nurse ɗin wa 'yar uwarta. In a minute doctor ya iso yana sanya gloves a hannunsa. "Ku fita da ita waje," ya buƙaci nurses ɗin. "We are sorry ma'am, mu je," cewar nurse ɗin. "A'a, zan tsaya tare da shi. Tun jiya ku yi mishi abin da ya kamata kun ƙi, sai da kuka ga ya kusa mutuwa za ku nemi ba sa taimako. What is wrong with you my people? Ko ba ku san aikinku ba ne? Mijina ne fa." "We are sorry, mu je waje." Da ƙyar aka samu aka ja ta waje, inda take leƙe ta window tana kuka sosai. Sai sauka pulse na Al'amin yake har zuwa 17. Pulse dakta ya shiga basa, sai dai ina, heart nasa ya ƙi beating, sai ma daɗa sauka da yake yi. Kusan sau uku suna yi ba wani motsi, suka yi giving up finally. Pulse machine ya buga 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sai ya ɗauke. Wani irin ihu Zizi ta kurma sai da ta jawo attention na kowa da ke wurin. Yaya Al'amin lokacin da ya rasu ƙarfe 4. Dakta bai kai ga ƙarasa karanta time ɗin ba Al'amin ya kaɗa ɗan yatsansa kaɗan, wanda Zainab ta gani da idonta. Pulse nasa ne kuma ya shiga beating fast fast fast, 1, 5, 9, 10, haka ya ci gaba da yi. To everyone's surprise. Zizi na hawaye tana murmushi duk a lokaci guda. Sai da ya kai 99 sannan ya tsaya. Wani hamdala ta saki tana murmushi. Ta windon dakta ya ɗaga hannu ya yi mata jinjina. Drip suka sa mishi sannan suka cire oxygen supply ɗin. Nishi yake a hankali, sai dai har yanzu bai buɗe idanuwan shi ba. "I'm so happy for you ma'am. Your husband condition is now stable," Dakta ya sanar da ita yana cire gloves na hannunsa a lokacin da ya fito daga ɗakin. "Na gode sosai dakta." "You are welcome. Zan iya shiga ganinsa?" "Me zai hana?" Yana ficewa ta sa kai cikin ɗakin, inda a hankali ta ja kujera ta zauna gefen Al'amin, tana karewa kyakkyawar fuskarsa kallo. Yatsun nasa suna ta motsi, a yayin da hawaye ke zuba daga idanuwanta. Miƙewa ta yi tare da kissing forehead nasa. "Na gode sosai sojana, da ka tafi da ban san ina zan sa kaina ba. Na gode da ka tsaya tare da ni. Ba zan iya rayuwa babu kai ba." Hannunsa ta tsaya gani, amma ko motsawa bai yi ba. "Sweetheart, idan har kana tare da ni, please ka motsa yatsunka, yatsunka kawai. Ina son ka sosai."
Rayuwa na ta tafiya, a hankali a hankali Al'amin ke samun sauƙi, a yayin da cikin Zainab ke ta girma Baby na cikin ƙoshin lafiya. Makaranta ma ba kullum take samun fita ba, saboda yanayin ƙafafuwanta, bayan nan wataran kuma zazzaɓi. Sun shafe kusan wata 2 da sati 2 da Al'amin a tare sabida hutun da aka basa na sai ya ji garau ya koma aiki. Zainab kullum da ta dawo daga school tana jikin Al'amin nata. Ɗaki musamman suka ware Al'amin ya sa aka gyara a matsayin na baby ɗinsu.
At first ya ce komi pink za a yi saboda wai shi mace Zizi za ta haifa, ita ko ta dage ta ce sam namiji za ta haifa, sabida haka sai dai a yi komi blue. Daga ƙarshe 50-50 suka yi, rabin kayayyaki and other stuff blue rabi pink. Fenti ma aka yi rabi blue rabi pink. Ɗakin ya yi kyau sosai ana jiran baby ya zo. Cikin Zizi na da wata 8 yanzu, ta yi nauyi sosai, tashi da ƙyar zama da ƙyar. Al'amin ke assisting nata yin komi. Suna kwance a ɗaki bisa kan gado Zizi ta miƙe tsaye da ƙyar, sai nishi take tana son ta je falo. Kallon cikinta Al'amin ya tsaya yi, wani lokacin har tsoro cikin nata ke basa, don yacce ya girma shi ma sai gani yake anya ba namiji ba ne kuwa. Su yi scanning su gano sex ɗin kuwa sun ƙi, saboda bet da suka taɓa yi. Ga shi da daddare ta cinye space na gadon gaba ɗaya. Da ya yi magana ta ce ba ita kaɗai ba ne, su biyu ne. Ba za ka bar kallona haka ba ko? Ta yi maganar wane za ta yi kuka. Kai ya yi saurin kaɗawa yana son ya yi dariya, amma ya san idan ya yi da akwai matsala, don haka ya yi ƙoƙarin matsewa, amma still sai da ta kama sa. Kuma dariya kake son yi min ko? In ji waye zan yi dariya? Ba dariya zan yi ba. Ka yi min mana, ai na kusan rabuwa da cikin sai kowa ya huta. Ai za ki ƙara samun wani cikin. Wa ni? Eh my princess. Lallai kuwa ai ban sake ɗaukar ciki tunda kullum baka da aikin da ya fi ka yi ta yi min dariya. Princess, ni fa ba girman cikin ki ke sa ni dariya ba. Ina ƙaunar yadda bebin yake motsi ne. To mene idan ba shi ba, gaba ɗaya ya ɓata min jikina. Wannan ture-turen da kike yi ne, ya ƙare maganar yana dariya sosai. Filo ta ɗaga ta wulla mishi. Sai kai ta yi ai, sai na kira 'yan ofis naka ma in ce musu ka warke garau kawai ka ƙi dawowa ne. Ai ina nan har sai kin haihu. Ba na son ka tafi. Na sani ai. Dare ɗaya Al'amin da Zainab suna kwance suna barci wajen 11:47 Zizi ta farka sanadin ciwon cikin da tunda ta san kanta bata taɓa yin irinsa ba. Juyi take sosai amma don yadda cikinta yake ƙato ta ma kasa. Ta zauna kuma murɗin cikin ba zai bar ta ba. Hawaye kawai ta shiga yi a hankali. Duk a nan kuwa Al'amin na barci bai san me ke faruwa ba. Ta tada shi kuma ba ta so, tuna yacce yau ya yini yana training men nasa, ta san ya gaji. Da ƙyar ta iya ta sauko daga kan gadon ta tukwikwiye kanta a kan tiles tana riƙe da cikinta. Tsantsar azaba da murɗin da cikin take yi mata har tambayar kanta ta soma, anya kuwa ba mutuwa za ta yi ba? Ganin zafin yana ƙara yawa, ta shiga kiran Al'amin cikin ƙaramin murya. "Yaya Al'amin, Yaya Al'amin." Shiru bai ji ta ba, da yake a ƙaramar murya take kiransa shi ko barcinsa ya yi nisa. "Yaya Al'amin, please ka tashi zan mutu, ka tashi don Allah." Ta saki wani irin ƙara, wane ana cirewa kafiri rai sanadin murɗawar da cikin ta yi. A firgice Al'amin ya tashi yana kiran sunanta. "Princess." To masu sauraro.